Michael Kuduson.
Barkanmu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraice ga kanin labaran duniya. 'Yan Najeriya sun yi Allah wadai da kamen da hukumar yaƙi da rashawa take yi wa masu sana'ar canji a biranen ƙasar. Lauyoyin hambararren shugaban Nijar Bazoum Muhammad sun yi kira ga ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO da su buƙaci a saki tsohon shugaban a taron su na ƙarshen wannan makon. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar da shirinsa a kan zirin Gaza bayan yaƙin da ke gudana a halin yanzu a daidai lokacin da ake ƙoƙarin cimma a tsagaita wuta. To ga labaran daki-daki. A ci gaba da kawo muku jerin rahotannin da muke gabatar muku dangane da tsadar rayuwa da kuma hauhawar rashin kayan abinci. A yau wakilinmu a Kalaba Murtala Adamu ya duba mana yadda matsalar take a yankin kudu maso gabashi, watan kudu maso kudu, kuma ga rahoton da ya aiko mana.
Tun lokacin da gwamnatin tarayya ta aina cewa ta cire tallafin man fetur, al'amuran ƙasar suka fara dagulewa, wanda ya sa farashin kayan masarufi yake ƙara hauhawa. Wata mata ta koka ta yadda farashin kaya yake a halin yanzu.
Duba ka ga fa, mudu ɗaya na shinkafa ₦2,000, sannan ba kuɗin da za a siya. Mutane na cikin ƙunci.
Chuks Nelson wani magidanci ne ya ce halin da ake ciki a yanzu komai yana son ya gagari talakawan ƙasar.
Abin da ke faruwa yanzu talakawa ba za su iya jurewa ba. Na yi imani yadda al'amura ke tafiya a yanzu akwai bambanci. Zai wuya talakawa yanzu su so kasancewa da ci gaba a haka.
Kowane hali 'yan kasuwa suke ciki?
Kamar a shekarar da ta gabata muna sayar da buhun shuga 40,000, amma yanzu 70,000 ne. Shinkafa kuma 30,000, amma yanzu kuma 65,000 har zuwa 66,000.
Masana tattalin arziki na cewa dole sai gwamnati ta bullo da tsarin da zai sa ta rage kashe kuɗi ga manyan hukumominta da kuma dakatar da aron kuɗi, kamar yadda Dr. Muhammad Mu'az, malami a jami'ar tarayya da ke birnin Kebbi, ke cewa.
To ita kuma gehen gwamnati ya kamata a ce ta rage kashin kuɗi barkatai haka da yawan ciwo bashi, domin yawan ciwo bashi da yawan kashe kuɗi barkatai yana sa kuɗin su ragu ga hannun dala ta ragu ga hannun.
Baya ga cire tallafin man fetur da gwamnati ta yi kwatsam a kwanan nan, ministan makamashi ya sanar da cewa gwamnati ba za ta iya ci gaba da biyan tallafi kan wutar lantarki ba. Murtala Adamu, Kalaba, RFI.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kare gyare-gyaren da gwamnatinsa ke yi, yana mai cewa babu gudu babu ja da baya. A ranar da shugaban ya sha rantsuwar kama aiki ne ya bayyana janye tallafin man fetur tare da manufar barin naira ta sama wa kanta daraja, matakin da ya haddasa hauhawar farashin kayayyaki da kuma taɓarɓarewar darajar nairar. Duk da caccaka da zanga-zanga da aka yi kan manufofin na gwamnatin Tinubu, shugaban ya ce ba zai ja da baya ba. 'Yan Najeriya na ci gaba da sukar matakin da gwamnatin ƙasar ke ɗauka na kama wasu masu sana'ar canjin kuɗi a biranen ƙasar saboda faduwar darajar naira, yayin da ake zargin gwamnatin ko kuma shugabannin bankunan kasuwancin ƙasar da haifar da matsala. Usman Ibrahim Tanau ya duba mana lamarin a Lagos, ga kuma rahotonsa.
Wani mai sana'ar canji a Legas, Alhaji Murtala Adebayo, ya ce wannan mataki san bai dace ba domin ba su ke haifar da matsala ba.
Wannan matakin da suka ɗauka ni ban san dalilin da yasa suka irin wannan matakin ba. Kiya mu ban ma ɓoye dala saboda mu kaman bankuna ne. Ba yanda za a yi muna da dala wanda zai zo ya siya ya zo mu ce ba.
Na tambaye shi tunda babban bankin ƙasar CBN ya daina ba su kuɗaɗe, a ina suke samun kuɗaɗen ƙasashen waje?
Yawanci wayanda suka yi tafiya in sun dawo suna dawowa da dala ko kuma a aika musu daga can, kuma banda wannan da akwai kamfanoni, manyan kamfanoni suna da dala, maimakon su ce sun mai da shi suna iya sayar da mana shi in kuɗin su ya shigo a dala.
Hajiya Salamatu, wata 'yar kasuwa da na ci karo da ita tana ta neman dala ruwa a jallo, ta min ƙarin bayani kan dalilinta na neman kuɗin ƙasashen waje.
To ni asali 'yar sana'a ce, ina sai da su riguna, takalma da sauransu, amma daga baya to yanda abin ya zama inda zai zama to babu riba, babu kasuwa, kuma mutane su riƙe min kuɗi, shi yasa yanzu sai na bar kasuwanci, sai ɗan kuɗin da na ɗan samu sai na shiga cikin dala, ina sayar dala ina sayarwa.
Kowane mataki ya dace gwamnati ta ɗauka domin tsaida faɗuwar kuɗin ƙasar naira? Alhaji Murtala ya ce.
To ni na daɗe a filin nan kuma na san in dai suka dawo da yan biyo da canji kowa zai ji tsoro cewa to za a ba su ko 5,000 za a dinga ba su a sati, za a ji tsoro ba za su ajiye dala ba. Amma yanzu sun san babu dala bayan da za a yi da shi, domin haka kowa in ya siya sai ya je ya ɓoye, amma wayanda suke siya yanzu da yawa 'yan siyasa ne.
Yanzu haka dai naira na ci gaba da faɗuwa ƙasa warwas, wanda ya haifar da hauhawar farashin kayan masarufi da na abinci, yayin da hukumar EFCC da 'yan sanda ke ci gaba da garkame waɗanda ta kama. Usman Tunau, RFI Hausa.
A Najeriya, mako 2 kenan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin fitar da tan 42,000 na hatsi da sauran kayan abinci daga rumbunan gwamnati domin raba wa talakawa. Bayanai sun ce har yanzu ba a fara aiwatar da raba kayan abincin ba. Ismail Karatu na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun da farko shugaban ya ba da umarnin ne domin a rage matsanancin yunwa da 'yan ƙasar ke fama da shi, wanda ya haifar da zanga-zanga a wasu sassan ƙasar. Biyo bayan wannan umarni a ranar 8 ga watan Fabrairu, ministan gona da samar da wadatar abinci na ƙasar Abubakar Kyari, yayin taron manema labarai a Abuja, ya ce za a hananta abincin ne ga hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar NEMA, kuma a raba kyauta ga mabukata. Sai dai har yanzu babu wani yunkuri da aka gani na fara raba kayan abincin a faɗin ƙasar. Kazalika hukumar ta NEMA ta tabbatar da cewa babu wasu kayan abinci da ta karɓa daga gwamnati.
Rundunar sojin Najeriya ta ce ta yankewa barikokin sojin ƙasar wutar lantarki da kamfanin rarraba wutar lantarkin ƙasar ta yi watan yayi ya sa yanzu haka gawarwakin da ke mutuwarin asibitocin sojin sun fara rubewa. Babban hafsan sojin ƙasar watan na ƙasar, Laftana Janar Taoreed Lagbaja, shi ne ya bayyana haka yayin wata ziyarar da ya kai wa ministan lantarki na ƙasar Adebayo Adelabu Abuja, inda ya buƙaci a taimaka wajen yafe kuɗin wuta da watan da ya kai naira biliyan 42 da ake bin barkokin sojin ƙasar. To sai dai ministan ya ce za a duba yiwuwar sake fasalin bashin da ake bin rundunar sojin, amma ba za a shafe shi gaba ɗaya ba. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko CEDEAO za su yi wani taro a cikin ƙarshen wannan makon don nazari kan takunkuman da aka kakaba wa ƙasashen watan Burkina Faso, Mali da kuma Nijar. Lauyoyin hambararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, wanda yanzu ke tsare a hannun sojojin da ke mulkin ƙasar, sun buƙaci ƙungiyar ECOWAS ta sanya batun sakinsa cikin batutuwan da za a tattauna a taron da ƙungiyar za ta yi a ƙarshen makon nan. A game da wannan batu mun tattauna da Farfesa Alisa Kola, malami a Jami'ar Wagadugu, ga kuma abin da yake cewa.
Ta buƙata wannan lauya na ɗaya, ban san ba ko me yasa za shi zaɓen wanga lokacin ce ga buƙatar da shi ke so ta a saki President Bazoum. Alhali shi da kanshi ya sani sakin President Bazoum ba shi cikin ajanda ga yanzu na sozawan da ke mulki Nijar. Kuma abin da ya kamata shiga ne da shi ka shiga a mako ƙasashen ga sun matsu a hidda takunkumin da aka sa Nijar ciki. Ga halin da ake ciki yanzu, sai da yawo ita da kanta ta zama mace da a samu sulhu tsakaninta da Nijar.
Alisa Kola Jika kenan a daga Jami'ar Wagadugu. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Macky Sall na Senegal ya bayyana cewa wa'adin mulkinsa zai ƙare a ranar 2 ga watan Afrilu kamar yadda doka ta tanada, kuma zai sauka daga mukami bisa sharaɗin samar da magajinsa. To sai dai shugaban ya ce ya bar ƙofa a buɗe a game da tsayar da ranar gudanar da babban zaɓen ƙasar.
Et qu'on a voulu non seulement me faire un procès sur des intentions de faire un troisième mandat. Ce troisième mandat, on a vu que je n'en ai pas candidat.
An nemi a shafa mani kashin kaji da kuma bata mani suna na cewa ina neman wa'adi na uku, alhali ni ba ɗan takara ba ne. An faɗa cewa ina neman tsaya kan shugabancin wannan ƙasa ta Senegal. Ina mai tabbatarwa jama'a cewa babu batun ci gaba da shugabanci gare ni bayan ranar 2 ga watan Afrilu. Kamar yadda na sanar da ku, na saɓi rantsuwar kama aiki a wa'adi na biyu a ranar 2 ga watan Afrilun 2017. Zan kawo ƙarshen aiki a ranar 2 ga watan Afrilu na wannan shekara. Kada ku manta da cewa ƙasar mu ba za ta iya zama ba shugaban ƙasa ba. Hakan ya kai ni ga cewa ya zama wajibi mu cimma matsaya ta shiga tattaunawa. Kuma muddin za mu cimma wata yarjejeniya a kai, ina mai buƙatar mu kai zuciya nisa, duk da cewa kundin tsarin mulki ya yi tanadin haka. A nawa ɓangaren, batun cewa ina neman zarcewa babu shi.
Fassarar kalaman shugaban Senegal Macky Sall. Ofishin kare haƙƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dukkan ɓangarori biyu da ke rikici da juna a Sudan sun yi miƙar wuyar ta wuce tsayin watan mayafinsu wajen kai hare-haren wuce gona da iri kan asibitoci da kasuwanni da kuma sansanonin 'yan gudun hijira, waɗanda dukkan su za a iya ayyana su a matsayin laifukan yaƙi. Ga ƙarin bayani daga cikin rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Ofishin ya bayyana haka ne a cikin wani rahoto da ya fitar a ranar Juma'ar nan.
Ta cikin rahoton, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a tsawon lokacin da aka kwashe ana ba ta kashi tsakanin ɓangarorin biyu, dubun dubatar mutane ne suka kwanta dama, yayin da sama da miliyan 6 suka rasa mahallansu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, yanzu haka ƙasar Sudan ce ke da adadi mafi yawa a mutanen da suka rasa matsugunansu a sararin wannan duniya. Tuni dai Amurka ta ayyana ɓangarorin biyu a matsayin waɗanda suka aikata laifukan yaƙi, inda ta bayyana cewa dakarun RSF suna da hannu wajen rura wutar rikici a yammacin Darfur. Kazalika Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar ta Amurka sun ce za su binciki rahotannin kashe-kashe da cin zarafin da aka yi domin hukunta duk mayaƙan da aka samu da hannu a ciki. Yunkurin kawo ƙarshen ƙazamin faɗan tsakanin dakarun sojojin gwamnatin ƙasar ta Sudan da kuma dakarun RSF da aka shafe sama da watanni 10 ana gwabzawa bai kai ga gaci ba.